Sai ga babbar ɗiyar shugaban dodannin nan ta shigo wajen. Bayan ta ƙare wa su Kulyasu kallo gaba ɗayansu bisa mamaki, sai ji aka yi ta ce, "Kai, kuma yadda wannan ɗayan. Ina son shi kuma dole ne ko yana so ko baya so sai ya aure ni."
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
A lokacin da shugaban dodanni ya ji buƙatar 'yarsa ta san auren Kulyasu, sai ya ƙyalƙyale da dariya irin tasu ta shiɗanin dodanni. Kana ya ce, "Ya ke 'yata Kumurzatu, ki sani cewa a duniya babu abin da ba zan iya yi miki shi ba. Tsabar ƙaunar da nake miki, ko raina kike buƙata zan iya sallama miki. Don haka ba shi kaɗai ba, ko su duka kike son aure, na baki su, kuma babu wanda ya isa ya canza wannan magana a cikin dodanni ko 'yan adam." Ko da jin haka sai Kumurzatu ta fashe da dariyar farin ciki. Kana ta ce, "Shi yasa nake son ka babana, maganin kukana. A duniya babu uba irin ka, lallai ina alfahari da kai." Tuni dai dodannin da suka kama Kulyasu suka sake shi, yayin da suka kamo wani a cikin matasan da nufin shi za a je a yanka. A lokacin da Kulyasu ya ga haka, sai wata dabara ta faɗo masa, don haka ba zato ba tsammani sai ji suka yi ya rushe da mahaukacin kuka. Kuka yake ba tsayawa, wannan ya sa duk dodannin suka zira masa ido suna kallonsa. Kumurzatu ce ta fara daka masa tsawa tana mai cewa, "Kai, kai mana shiru, shin menene kake wa kuka, ko kana so ka ce ba ka sona ne ba za ka aure ni ba? In ko haka ne yanzu za ka tsinci kanka a ƙasa yana murginawa." Da jin haka sai tsoro ya kama Kulyasu, don haka ya yi gaggawar yin shiru, domin ya san a wajen waɗannan dodanni ba ƙaramin aikinsu ba ne yanzu a fille masa kai. Amma sai kuma ya ce, "Ya ke wannan kyakkyawa kuma sarauniyar budurwa ta dodanni, haƙiƙa na ji daɗi kuma na ji ina ma a ce da gaske ne kina so na, so na gaskiya ba na wasa ba. Domin kuwa duk namijin da ya dacen samun soyayyarki, haƙiƙa a rayuwa Allah ya sallame shi. Don ke zinariya ce kuma lu'u-lu'u ce, sannan ke tauraruwa ce wacce ke haske duk inda ta dosa." Da jin wannan magana sai dodanniya Kumurzatu ta buɗe wangamemen bakinta ta ƙyalƙyale da dariya irin ta farin ciki. Kana ta ce, "Lallai wannan ɗan adam ka iya sarrafa zance, yanzu haka ka sa zuciyata ta yi sanyi. Amma me kake nufi da son gaskiya? Ai tun da na ce ina son ka, to ina son ka kawai, babu abin da zai canza haka kuma." Kulyasu ya sunkuyar da kai alamun takaici, kana ya ce, "Ya sarauniyar dodanni, ai ni ko kaɗan ban ga soyayya a cikin idanunki ba. Ƙarfi da ikon tilastawa kawai nake gani. Ita kuwa soyayya ba a yin ta da ƙarfi, ba a sayan ta da kuɗi, haka zalika ba ta tankwaruwa saboda ƙarfin mulki kawai. Tabbas na so a ce na ga wannan soyayyar a cikin idanunki, da haka ta faru ne zan yadda lallai kina so na." Jin hakan ya sa Kumurzatu ta kwarara uban ihu, kana ta ce, "Kai ɗan adam, saurara ka ji, ni ba a yi min gardama, tun da aka haife ni magana ɗaya nake, ban taɓa sake ta biyu ba. Don haka tun da na ce ina son ka, to ina son ka lallai lallai da gaske nake." Kulyasu ya ce, "Tuba nake sarauniyar dodanni, haƙiƙa girmanki ne yin magana ɗaya, kuma ni ma ban ƙaryata ki ba. Sai dai ina da tabbacin soyayyar 'yan adam da taku ta dodanni ta bambanta. Ke kina yi min soyayya irin taku ne ta dodanni, ni kuma ina so ki min soyayya irin tamu ta mutane 'yan adam." Kumurzatu ta dalla masa harara wacce ta ƙara fito da tsananin muni da rashin kyawunta. Kana ta ce, "To faɗa min ya ake yin soyayya irin taku ta 'yan adam ɗin?" Kulyasu ya ce, "Yauwa, mu tamu soyayyar cike take da kulawa, kyautatawa, sadaukarwa, kai har ma da farantawa. Don haka idan kina so na yadda kina so na, sai kin cika waɗannan sharuɗɗa." Kumurzatu ta ce, "Yanzu me kake so na yi don ka yarda?" Kulyasu ganin dabarar tasa ta fara tafiya daidai kuma ya lura akwai wauta a tare da dodanniya Kumurzatu. Don haka ya ce, "Yanzu ki fara faranta min in gani. Ina so ki faranta min rai ta hanyar hana mahaifinki da 'yan uwanki dodanni cinye 'yan uwana.
Idan kika yi haka tabbas na fara yadda kina so na. Ai ko da jin haka sai dodannin nan suka fara ihu da hargowa ganin abin da suka daɗe ba su ci ba na neman ƙwace musu. Wasu kuwa suka fara faɗin kar Kumarzatu ta yadda wayo ɗan adam ɗin nan yake so ya yi mata. Da jin haka ita kuma sai ta daka musu tsawa kana ta juyo ga Kulesu tana faɗin, "Ni za ka raina wa wayo? Hala ka zata ban san abin da nake ba. To ka sani da hankalina kuma da tunanina nake aiki. Idan ka fusata ni yanzu zan sa a yanke min kai a soye ka in cinye ka. Hakan ma duk yana cikin soyayya a gare mu mu dodanni." Kulyesu na jin haka sai ya yi ƙasa-ƙasa da murya kana ya ce, "Haba haba wane mutum, ai ko cikin dodanni na tabbata babu wanda ya isa yunƙurin yi miki wayo. Amma yanzu magana ta gashi ta fito fili, ya tabbata ba za ki iya ba, hakan na nufin ba so na kike yi ba." Jin hakan ya sa dodanniya Kumurzatu ta yi shiru tana nazari. Daga bisani kuma sai ta dubi mahaifinta haɗe da cewa, "Babana maganin kukana, ina buƙata a haranta cin naman waɗannan 'yan adam ɗin daga nan har zuwa lokacin da zan tabbatarwa da wannan ɗan adam ɗin cewa zan iya duk wani abu da mutum zai iya yi, ciki kuwa har da soyayyarsa da duk abubuwan da ya lissafa a cikinta." Mahaifin nata ya ce, "An gama 'yata, wannan ai abu mai sauƙi ne. Kin san cewa babu abin da za ki buƙata ban yi miki shi ba." Ai ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Kulesu da sauran matasan nan. Yayin da su kuma dodanni suka cika da matuƙar baƙin ciki. Ga dai nama a gabansu suna kallo amma ana neman haranta musu shi, bayan kuwa sun ɗibi lokaci mai tsawo ba su ci naman ɗan adam ba. Wani a cikin dodanni ya ɗaga murya haɗe da cewa, "Ya shugaban dodanni, wannan abu fa a bayyane yake, yaron nan wayo kawai ya yi wa Gimbiya Kumurzatu, bai kamata a hana mu cin wannan nama ba." Ko da jin haka sai ran Kumurzatu ya ɓaci, ta dube shi a fusace haɗe da cewa, "Ka iya bakinka, babu wanda ya isa ya min wayo ni Kumurzatu." Da jin haka sai ya yi saurin cewa, "Tuba nake sarauniya mai jiran gado." A nan dai su Kulesu suka tsira da ransu da taimakon dabarar da ya yi wa dodanniya Kumurzatu. Ita kuwa sai taƙama take tana mai ce masa, ai a duniyan nan babu abin da zai gagare ta. Da daddare a lokacin da aka kawo su Kulesu abinci, sai Kulesu ya ce shi sam ba zai ci abincin nan ba sai ya ga masoyiyarsa Kumurzatu. Har dodon da ya kawo abincin ya daka wa Kulesu tsawa, sai Kulesu ya ce, "Idan ka taɓa ni ka yi babban kuskure, domin kuwa ni masoyi ne ga Kumurzatu, ka kuwa san ba za ta ƙyale ka ba." Jin hakan ya sa dodon ya yi gaba cikin takaici. A lokacin da Kumurzatu ta zo gaban Kulesu cikin taƙama tana hura hanci, sai Kulesu ya miƙe tsaye yana faɗin, "Masoyiyata Kumurzatu, na kasa cin abinci ne saboda tunanin shin ko ke kin ci abinci?" Ta bi shi da wani irin kallo na tuhuma, amma sai Kulesu ya ce mata, "Ai wannan ma yana daga cikin sharaɗin soyayya," don haka ya buƙaci ta zauna ya ba ta abinci a baki. Haka kuwa dodanniya Kumurzatu ta zauna ya riga ba ta abinci a baki, ita kuwa tana bin umarninsa kamar sakarai. A lokacin ita kanta ta ji wani irin sauyi, tabbas ta fara yadda soyayya irin ta mutane ta fi tasu ta dodanni daɗi da armashi. Don haka ta ɗaura aniyar koyon irin wannan soyayya mai daɗi haka. A daren dai ba su rabu ba sai da Kulesu ya ta ba Kumurzatu labarai masu daɗi da saka nishaɗi. Tun tana murmushi har sai da ya zamana dodanniya ta fara wangame bakinta tana ƙyalƙyala dariya. Dama burin Kulesu kenan. Dan ya ji a ransa ta hanyar wannan sakarar dodanniya ne kaɗai za su iya tsira daga wannan daji na dodanni. Da safe suna zaune sai wani daga cikin matasan nan ya dubi Kulesu yana mai yi masa godiya bisa tsiratar da rayuwarsu da ya yi. Kulesu ya ce, "Ina ai da saura, nan da kake ganin ma bakin gaɓar mutuwa muke. Duk da kuwa ina ji a raina Allah zai iya tseratar da mu ta hanyar wannan dodanniyar Kumurzatu. Amma ka sani, kuskure kaɗan na iya sawa duk a yanka mu a cinye." Da jin haka duk sai hankalin samarin nan ya yi matuƙar tashi. A ranar dai duk da kasancewar dodanniya Kumurzatu mummuna ce ta gaban kwatance, Amma haka Kulesi ya daure ya ta nuna mata salon soyayya, wanda tuni bai sha wuya ba wajen sace zuciyarta, su ne har da fita yawo cikin dajin na dodanni. A cikin hakan ne ya buƙaci Kumurzatu ta kai shi gonarsu ta dodanni, domin ya ce yana so ya ga hatsin dodanni wanda ya daɗe yana jin labarinsa a wajen 'yan adam. Da jin haka sai dodanniya Kumurzatu ta ce, "Hatsin dodanni da ka ji ana faɗa, hatta ga sauran dodanni ganin shi ma ba cinsa ba abu ne mai matuƙar wahala. Domin kuwa yana a wani keɓantaccen waje inda mahaifina ne kaɗai yake shiga wajen, sai kuma ni 'yarsa mai jiran gado. To amma ka ci sa'a tun da kai ne za ka zama angona, ina ganin dan na kai ka kai ma ba laifi ba ne, don haka mu je in kai ka ka gani." A lokacin da suka shiga gonar sai Kuryesi ya ganta ba yadda ya zato ba, domin kuwa waje ne ƙayatacce inda za a iya kiran shi da aljannar duniya. Kulyesi ya yi ta kalle-kalle a cikin gonar yadda take ɗauke da 'ya'yan itatuwa da kayan marmari kala-kala. Suna cikin tafiya har suka je inda hatsin nan yake a shuke. Kulyesi ya bi hatsin da kallo wanda yake a jikin karansa, ya fidda ido har ya ƙosa abin sha'awa. Dodanniya Kumurzatu ta ce kar ya kuskure ya taɓa hatsin nan, domin a cewar ta hatsi ne mai matuƙar daraja. Shekara hatsin 50 ana ba shi ruwa bai nuna ba, amma a wannan shekara ake sa ran zai nuna. Shi hatsin yana warkar da kowace irin cuta, shi yasa yake da matuƙar wahalar nomawa. Yanzu haka ba a samun shi a ko'ina sai a nan gonarmu ta dodanni, a cewar Kumurzatu. Kulyesi ya jinjina kai yana ƙara fasa mata kai ta hanyar cewa lallai su dodanni suna da abubuwan al'ajabi da baiwa mai tarin yawa. Ita kuwa tana jin haka sai ta ɗage kai sama tana hura hanci cikin taƙama da nuna isa. Sannan ta ci gaba da bashi labarin irin abubuwan al'ajabi da suke da shi. A cewar ta abu ɗaya ne ya gagare su, shine shiga cikin rana. Domin sun kasance duk wanda rana ta haska a cikinsu ƙonewa suke ƙurmus. Wannan shi ne ma dalilin da ya sa ba sa fita farautar mutane. Amma kuma ta ce har yanzu suna kan bincike domin gano yadda za a yi su haɗa magani ko wani sinadari wanda zai ba su ikon shiga cikin rana. Kulyesi ya jinjina kai cikin mamaki, a zuciya kuma yana fatan ka Allah ya sa su samu wannan sinadari. Domin kuwa idan har dodannin nan suka fara shiga cikin duniyar mutane, tabbas za su yi ta'asa ba 'yar kaɗan ba. A haka dai suka baro wajen sai zuba soyayya suke, amma duk da haka Kulyesi na shaidawa Kumurzatu cewa har yanzu dai da sauranta cikin koyon soyayya irin ta 'yan adam. Bayan kwana biyu wata rana da sassafe Kumurzatu ta zo ta ce wa Kulyesu a yau yau ɗin nan take so a ɗaura musu aure, don haka ya shirya. Da jin haka sai hankalin Kulyesu ya yi matuƙar tashi, amma kuma sai wata dabara ta faɗo masa. Don haka ya ce, "Tabbas na amince mu yi aure a yau yau ɗin nan, amma bisa sharaɗin za ki yi sadaukarwa guda ɗaya a matsayin sadaki na." Kumurzatu ta saki baki tana kallonsa a lokacin da take tambaya wani irin sadaukarwa yake so ta yi. Kulyesi ya ce, "Kamar yadda na ce miki a cikin so akwai sadaukarwa, to ni na sadaukar da kaina zan aure ki. Ke kuma ina so ki yi min sadaukarwarki ta hanyar sakin 'yan uwana waɗannan matasan su koma cikin gari wajen bil'adama." Da jin haka Kumurzatu ta yi wata iriyar kururuwa kana ta ce, "Ina, hakan sam ba zai yiwu ba. Ai tun da suka shigo cikin dajin nan zaɓi biyu kawai gare su, ko dai a aura musu matayen dodanni ko kuma a cinye su." Da jin haka sai Kulyesi ya ƙyalƙyale da dariya. Ta kalle shi tana tambaya dariyar me yake. Sai ji ta yi Kulyesi ya ce, "Dama na sani ba za ki iya yin hakan ba. Ku dodanni ba za ku iya sadaukarwa a soyayya irin tamu ta 'yan adam ba." Kumurzatu ta yi shiru tana tunani, can kuma sai ta ce, "Kai saurara, kar ka ce za ka raina ƙarfin zuciya irin tamu ta dodanni. In dan wannan ne abu mai sauƙi ne a gare ni na kuɓutar da su daga cikin wannan daji. Mahaifina ba matsala ba ce, amma ba na so na jawo masa baƙin jini a wajen sauran manyan dodanni, wanda dama tuni suna jin haushinsa saboda ya hana a cinye ku tun a ranar farko.
Da jin haka sai Kulesu ya ce, "Af, ni ai a guna idan kika kasa aikata haka, to ya tabbata matsayinki a cikin wannan gari na dodanni fanko ne. Hakan na nufin baki kai matsayin da za ki sa a yi ko a bari ba. Baki kai matsayin da za ki zartar da umarni a rasa mai tanka miki ba." Ai tun kafin Kulesu ya rufe baki, Kumurzatu ta daka masa tsawa tana mai faɗin, "Kai, yi min shiru kafin na fusata in cinye ka ɗanye." Da jin haka sai tsoro ya kama Kulesu, amma kuma sai ya daure ya sake cewa, "Ki yi haƙuri, amma gaskiya na faɗa, idan kuma ba gaskiya ba ne to ki aikata in gani. Wannan dai ba wani babban abu ba ne a wajenki idan aka kwatanta da ni wanda zan baro iyayena da 'yan uwana mutane in zo mu yi rayuwa da ke cikin dodanni na har abada." Jin hakan ya ƙara fusata Kumurzatu, don haka ta ce, "Yanzu kuwa zan nuna maka cewa na isa, kuma duk umarnin da na zarta a dajin nan dole a bi shi. Maza je ka kira min 'yan uwan naka dukkansu." Ko Kulesu zai yi nasarar tseratar da 'yan uwan nasa? Idan sun tsira shi fa, auren dodanniya zai yi ko kuwa guduwa zai yi? Shin ina labarin hatsin dodanni? Masu kallo da saurare, ma haɗa kashi na huɗu kuma na ƙarshe a cikin wannan labari na Kulesu Sarkin Baƙin Jini. Ba zai jima ba zai zo muku insha Allah. Idan labarin nan ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ci gabansa, ka latsa subscribe channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Folktales. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran makamantansa masu daɗi duk da cikin channel ɗin namu. A yanzu dai nake cewa bisalam, a huta lafiya.